Cikin suna Allah Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Sunana Reverend Auta S. Ndahi, Pastor na EYN LCC Madagalari. Ina so in gabatar muku da wannan cassette album wanda ita 'yar uwa Comfort S. Bola ta wallafa. Comfort S. Bola ita mawaƙi ce wanda jerin waƙoƙinta na shelar bishara ne zalla. Ba tana jin waƙoƙi na waɗansu sai ta ɗauka ta rera ba. Ita ce tana ƙoƙari ta kaga waƙoƙinta domin ya iya ya nuna ma jama'a foton shelar bishara wanda za su gani tamkar su ma su mika kai saboda wannan aikin nan. A cikin wannan waƙoƙinta ta sa take. Taken waƙanta ita ce Aholakin nan. Aholaki dabba ce, renanun dabba ce a idon mutane. Yawanci masu amfani da wannan dabba 'yan kasuwa ƙanana ne da kuma matalauta. Dabba wannan aholaki shi daban ne da waɗansu dabbobi, bai da daraja kamar doki. Doki masu hawa su ne sarakuna, altajirai. Doki yana da daraja a idanun mutane. Amma ta bayyana a cikin waƙoƙinta yadda Yesu Almasihu ya yi amfani da aholaki. Yesu Almasihu ya zaɓa ya shiga Urshalima ta aholaki. Aholaki nan rainannu a marancan ya samu tagomashi, domin jama'a suna cire ganyen difilo suna shimfiɗa, aholakin nan yana wucewa. Sauran jama'a suna cire tufafinsu suna yafawa domin aholakin nan ya wuce a kai. Aholakin nan ya ɗauki mai ceto, ya ɗauki Ubangiji, ya ɗauki sarkin Yahudawa. Shi yasa jama'a suna rera waƙa, suna murna, suna farin ciki. Wannan ta nuna mana cikin waƙoƙinta cewa duk wanda ya mika wuya, ya karɓi Yesu, ya zama Allahn shi da mai ceton shi, lallai hakika Ubangiji Allah zai amfani da shi kamar yadda ya yi amfani da wannan aholaki. Duk wanda ya tafi wurin Ubangiji ba zai lalace ba. Littafi Mai Tsarki ce zai samu rai na madawami. Ɗan uwa, ‘'yar uwa, da kika saurari wannan kaset, za ki gane cewa wannan jerin waƙoƙin nan tamkar yana kiran mu ne ga tuba. Mu zo gaban Ubangiji, mu amshe shi a matsayin Allah da mai ceto. Za mu kuɓutar da ranmu daga cikin kangin mutuwa zuwa rai na har abada. Ina ba da shawara kuma ina roƙon jama'a, dukkan al'umma, mu sayi wannan kaset album, mu ba ma 'yan uwanmu, mu ba ma abokanai, mu ba ma 'ya'yanmu, domin in sun saurari wannan kaset zai canza musu rayuwa, rayuwa annashuwa zuwa rayuwa na mai kyau a gaban Ubangiji. Domin wannan kaset shelar bishara ne tamkar zai kawo mu kurkusa ga Ubangiji. A tashin kiyama za mu samu albarka mai yawa. Na gode.